Barkamu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Lahadi ne 22 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin da kuka aiko. Inda tambaya ta farko take cewa malam, wani abu ne ke damunta, idan ta raya abu a ranta sai ya zo ya faru, ko kuma idan ta yi mafarki sai shi ma ya zama gaskiya. Shi ne take tambayar malam akwai wata addu'a da za ta riƙe domin ita abin tsorata ta yake yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abu wani abu ne da yake faruwa ga wanda Allah subhanahu wataala ya so ya sanya masa irin wannan. Annabawa saboda gaskiyar da suke tare da ita ba sa yin mafarki face ya tabbata, ba sa yin mafarki face mafarkin ya zo ya tabbata a aikace. Ya sa mafarkinsu duka gaskiya ne, duk abin da suka gani a mafarki haka yake. Wanda suka gani za a yi to zai faru, wanda suka ganin ba zai faru ba to ba zai faru ba. Wannan kuma ba komai yasa ba saboda gaskiyarsu da kusancinsu da Allah subhanahu wata'ala, zanto shaidanu ba sa wasa da ruhinsu lokacin da suke bacci. Sannan ya zanto duk wani wanda yake mai yawan gaskiya ne shi ma zai zanto mafarkinsa yana kasancewa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan. Wanda mafarkinsa ya fi zama gaskiya shine wanda ya fi ku gaskiyar magana, gaskiyar zance. To duk mutum mai gaskiya, gaskiyar nan tashi za ta sa hatta a mafarki in Allah ya nuna masa wasu abubuwa sai su tabbata. Wannan kuma ba abin tashin hankali ba ne, wani abu ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya karrama bawansa da shi, ya zanto yana iya nuna masa wasu abubuwa kafin su faru. Idan wani abu ne da zai yi wani abu na mataki da wasu hanyoyi da zai kawo abun ya zo da sauƙi sai ya yi. In wani abu ne da yake buƙatar ya yi gargaɗi sai ya yi gargaɗi. To wannan ba wani abu ba ne. In wani abu ne yake buƙatar addu'a ya yi ta addu'a, Allah subhanahu wataala ya kawo shi da sauƙi. Duk wannan karramawa ce, saboda haka ba abin a ji tsoro ba ne. In kuma wani abu ne mutum yake hasashe shi ma yake tabbata, to kaga wani abin da za a gaya mutum in har Allah ya sa shi da irin wannan to ya riƙa hasashen alkhairi. Ya zanto duk hasashen da zai yi hasashen alkhairi don alkhairin ya samu, kar ya riƙa hasashen abin da ba mai kyau ba, kuma abin da ba mai kyau ɗin ba yana faruwa. Ban san wata addu'a da za ka yi ka ɗauke wa kanka waɗannan abubuwa ba, sai dai kawai ka ji cewa wani abin ni'ima ce daga Allah don Ubangiji subhanahu wataala ya baka wata dama ko kuma wata shaida ce cewa kana da gaskiya a cikin mutane, baka da ƙarya, baka da rashin gaskiya. Na'am.
To sai wannan yake cewa don Allah malam, ne hukuncin ciniki ta hanyar bidin, ma'ana hanyar tayi, yadda mutane da yawa za su riƙa taya abin sayarwar wanda ya fi sa kuɗi da yawa zuwa wani ƙayyadajjen lokaci da aka saka sai a siyar masa.
Wannan babu laifi, shi ake kira bai'ul muzayada. A musulunci akwai shi, mutum ya zo ya kasa kayansa, kowa ya zo ya taya, wanda ya fi tayawa da tsoka ya ji cewa eh, kayan nan nashi aka sai shi haka ya ci riba da yake so ya sayar masa. Wannan babu laifi. Abinda aka hana shi ne annaj, wato mutum ya zo ya riƙa zire, Shi ba saya zai yi ba, amma ya riƙa tayawa da kuɗi da yawa don mutane su ƙara. Shi ya zo ba sai sayan kayan ba ne, wataƙila ma sun haɗa kai da mai kayan, an haɗo da mutum uku huɗu wanda dukansu za su yi zure, za su zura mutane, su jefa mutane. Sai ya zo wancan, sai ya zo ya ce 100,000, sun ce na saya da 120, ce na saya 140. Duk suna faɗar haka saboda wanda zai saya na gasken in ya ƙara to kaga an kai shi daman nan ake so a kai shi. To wannan haramun ne, da wanda aka haɗa baki da shi da waɗanda suke yin wannan duka abin da za su samu ta wannan hanya haramun ne. Amma wanda zai zo da niyyar saya ɗin da gaske sai ya yi ta yi, sai ba a sayar masa ba wani ya zo ya ƙara, ba a sayar masa ba wani ya zo ya ƙara, akan haka duk ya zanto masu sayen ne da gaske, ba wai sun haɗa baki ba ne ko ne kawai za a yi wa mai kaya. To wannan babu laifi don an yi wannan.
To sai wannan yake cewa malam, ya halatta mutum ya sayi dabba ya baiwa wani yana bata abinci yana masa kiwo, idan ta haifi yan biyu ɗin ɗaya na mai akwai ɗayan kuma na mai kiwo, idan kuma ɗaya ne suka samu to duka nasu ne baki ɗaya, shine ladan kiwonsa, hakan ya halatta?
Baya halatta. Ita ujira, wato lokacin da ka ɗauki mutum aiki da zai maka aiki iri kaza, to dole a san menene abin da za a bashi, kuma ya zan abin ba garari. Ba a san a kawo abin da ba a san menene takamaimai zai samu ba na ladan aikin da zai maka. Wanda zai zo ya ba wa mutum dabbobinsa ya ce kiwata masa, ladansa shine in ta haihu. In ta haihu biyu ya ɗau ɗaya, in ta haifi ɗaya nasu ne su biyu. Kaga wannan ba a san takamaimai abin da zai samu ba. Tana iya haihuwa ɗaya, tana iya ƙin haihuwa, tana iya haihuwa da yawa. Ba dai tabbas da abin da zai samu. Yana iya yin kiwon ma shekara da shekaru ta ma mutu, bata ma haihun ba, bata ma rayu ba, kaga kenan ya kiwo a banza. Wannan ba halatta. Amma ya kiwo akan cewa duk wata zan baka kaza, ko ka kiwata min ita zuwa wata 2, 3, wata 6, iya kwanakin da iya lokacin da suka ƙayyade, amma ga ladan ka kaza ne. Shikenan. Saboda haka in yayi wannan kiwon, dabban nan ta haihu bata haihu ba, ya cancanci ladan kaza a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutanen Makka kiwo bi qararit, suna dan bashi wani abu a wata ko a lokacin da suka yi za su riƙa biyan shi. Wannan ya halatta. Amma a ce ka kiwata, in ta haihu ɗaya, ɗaya naka ne, ɗaya na ne. In ta haifi biyu, in ta haifi uku, huɗu, kai biyu ni biyu. In ta haifi ɗaya mu duka. In ba ta haihu ba kenan baka da komai. In ta mutu fa baka da komai. Kaga wannan baya halatta a harkar ijara. Dole ne ya zanto an san gwargwadon me za a baka. Kamar noma ne, gona ce za a baka ka noma, a ce in ka noma ta ɓangaren gabas daga bishiyar can zuwa waccan bishiyar, duk abin da ya fito ka riƙe, ni kuma daga nan zuwa can duk nawa ne. To kaga wannan shi ma akwai garari. Kana iya nomawa ya zanto can ɗin da aka nuna shine na iya naka, ya zanto bai kyau ba, kaga ka tashi a banza. Ko kuma shi mai noman gonar gaba ɗaya inda ya nuna shi kuma nashi bai ba, can iya nakan ne yayi, kuma ya zo yana jin haushi da gonarsa ce, ko a shiga rigima. To sai dai kawai a ce kana da ɗaya bisa kaza a cikin abin da aka samu, kana da 1/3 cikin abin da zaka noma, kana da 1/4 cikin abin da zaka noma. To kaga a nan ko an samu da yawa ko an samu kaɗan, kana da dai 1/3 ko 1/4 abin da aka riga aka zayyana maka. Kaga a nan babu garari, babu jahala.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, tambayarsa akan hadisin Mu'adh bin Jabal ne da yake cewa aljanna na da daraja 100, ya ce ta maɗaukakiyar ta Firdausu, ta tsakiyar ta ma Firdausu, shine ke buƙatar ƙarin bayani akan hadisin.
A'a, ba haka ya ce ta tsakiyar ta Firdausu ta maɗaukakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljanna mi'atu daraja ne, ma baina darajatayn kama baina as-sama'i wal ard, wa inna a'la al-jannati firdaus wa huwa wa hiya awsatuha. Yake cewa daraja aljanna daraja hawa hawa ne 100, tsakanin kowane daraja da daraja, da kowane matsayi da matsayi, kamar tsakanin sama da ƙasa ne. To wasu malamai sun ce daraja ana nufin adadi, adadinsu.
Ba wai ɗaya kan ɗaya ba, adadin su. Wasu suka ce a ana nufin ɗaya sama ɗaya sama da ɗaya, ɗaya sama da ɗaya, shi yasa aka ci kama bai da sama'i wal ard. Tazarar ɗaya zuwa ta ɗayan kamar tazarar sama da ƙasa ne. To sai aka ce fa inna a'lal jannati ita ce al-firdaus, fa inna al-firdaus a'laha, aljanna firdaus ita ce mafi ƙololuwa. Wa hiya awsatuha, awsatu nan ba tsakiya ake nufi ba, ai fa hiya afdaluha. Kalmar awsatu tana nufin afdalu, tana nufin wacce tafi falala, tafi daraja a ciki. Amma ita ce ƙololuwa, ba za ka ce kuma tsakiya ba, ai sai ta zama akwai kwamba baya. Da za a ce abu ƙololuwa kuma a ce a tsakiya. Kalmar awsatu a nan tana nufin wadda tafi daraja, kamar yadda Allah ya ce qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Al awsatu a nan ba ana nufin wanda yake tsaka-tsakin su ba, wanda ya fi su hankali, afdaluhum, wanda ya fi su daraja, ya fi su falala. To shine ma'anar awsatuhum. Sai yasa da ya ce ta ce mafi ƙololuwa kuma ita ce tsaka-tsaki, ya ce ba haka tafsirin yake ba. Hadisi ne tabbatacce, hadisi ne sabit, ya inganta.
To sai nake cewa malam ya yi sallah ne a bayan wani liman, amma kuma wandan limamin yana jan ƙasa har ma yana taka wandan. Shi ne ke tambayar me matsayin wannan sallar.
To take wando yana jan ƙasa ko ana take shi haramun ne, ba halatta. Nabi yana cewa uzratul mu'mini ila nisfi saq, in kana wala budda fa ila ka'bayn, wa ma asfala min al-ka'bayn fa fi an-nar. Wato tufar mumini rabin ƙauri, in ya zama dole ta yi ƙasa to kar ta wuce idan sawu. Abin da ya wuce idan sawu, ma'ana ya rufe idan sawu, to wannan fa fi nar, zai tafi wuta ne. Allah zai azurta iya wannan ƙarin da aka samu a cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala. Dan mutumin da zai riƙa jan tufarsa dan nuna isa ya isa, wannan Allah ba zai dube shi ba. Saboda haka baya halatta mutum ya saki tufarsa, shiga ce ta waɗanda suke nuna isa da jiji da kai, baya halatta. In ya zanto zai saki tufarsa to kar ta wuce idan sawu. Amma yana tattake ta, wannan mace ce aka ce ta saki kayanta su ja ƙasa, amma namiji shi kuma aka ce ya ɗaga kayansa. Sai kuma yanzu aka zama an juya abin saboda fitira ta juye, sai shi namiji ya saki kayansa su ja ƙasa, mace kuma ta ɗage kayanta har zuwa rabin cinya, saboda kawai dai a saɓa wa fitira, a saɓa wa doka. Saboda haka wannan haramun ne. In kuma ya zo ya sallah da wannan, wannan ba shi da alaƙa da sallarsa ta yi ko ba ta yi ba, illa iyaka dai kawai ya zan san cewa a cikin tufar tashi ba najasa, da tana jan ƙasa zai iya taka najasa. Saboda haka guji bin sa sallah ba dan wai sallarsa a haka in yayi ta da kayansa ba su yi ba, a'a, gudun dai kada ya zanto yana jan kan kayansa yana taka ƙasa suna najasa. To ma kuma ba najasa a sallah kayan nashi, to akwai abin nan, sallarsa daban, saɓon Allahnsa daban. Sallarsa in yayi ta yi, saɓon Allah kuma da yake yi na wannan abin da yake shi kuma yana nan laifinsa daban. Dan ka bi shi sallah ba cewa sallar ka ba ta yi ba. Akwai hadisin da ya zo cewa Allah baya karɓar sallan wanda ya saki tufafinsa. Wannan hadisin bai inganta ba.
To sai wannan yake cewa malam yana da dabba ta layya, shin ya halatta ya bar wa mahaifiyarsa ta yi layyar ko dole sai shi ne zai yi da kansa?
Maganar dole bata taso a nan ba. Duka layyar akan ka ba dole ba ce, bare ka ce dole ka bar wa ma. Amma dai ka yanka kai, ka shigar da ita a cikin niyya, ya fi akan ka barta ta yanka ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin layya da rago a madadinsa da kuma iyalansa. Ya ce haza Allahumma taqabbal haza an Muhammadin wa ali Muhammad wa an ummati Muhammad. Rago ɗaya in ya tashi yanka, Allah ce ai Allah ka karɓi wannan daga gare ni, ya faɗi sunansa, ya ce Allah ka karɓa daga wajena ni Muhammadu, ka karɓa a madadin iyalaina, ka karɓa kuma a madadin al'ummata. Har malamai suke cewa kaga duk wanda ya kasa yin layya a cikin wannan al'umma, to annabi ya riga ya yi masa a madadinsa. To ka karɓa kai a madadin iyalinka, a madadin mahaifiyarka, ka shigar da ita cikin niyya, ya fi ka ce ita ta yi layyar da abin nan. Kai ne mai ragon, to ka yi da kanka, ita ka shigo da ita cikin niyya. In ya so in naman ma bar mata za ka yi duka, wannan kuma ba wani abu, sai ka bata ma naman gaba ɗaya, ita ta je ta yi abin da ta ga dama da shi. Amma dai wajen niyyar yankan, Ka yi da niyyar kanka da kuma ita da sauran iyalanka.
To sai wani yake cewa malam, ya halatta mutum ya yi wa bazawar da yake son aura magana kafin ta gama idda?
Ya haramun ne mata maganar aure. Yana nufin maganar aure, haramun ne mace tana idda mutum ya yi mata maganar aure, amma ya yi mata wata magana da bata shafi aure ba, wannan ba haramun ba ne. La junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa wa aknantum fi anfusikum. Ko da shagube ne yayi, babu komai, an ce ya halatta ya mata shagube jirwaye da kamar wanka, ya ce ayi irin ki bai kamata a ce an sake ki ba, ko irin ki mutum ya samu irin ki ai bai kamata a ce har yayi sake kin fita daga hannunsa ba. Wani abu ne da zai nuna cewa shi ma yana cikin ta gama idda, amma ba yayi maganar aure tare da ita cewa in kin gama idda zan aure ki ko ina son ki da aure ko wani abu, wannan haramun ne. Amma su yi wata magana kuma daban wacce ba ta da alaƙa da iddata, wannan babu laifi.
To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa malam, menene gaskiyar cewa wanda ya mallaki nisabin azurfa in sun shekara shi ma zakka ta wajaba akan mutum kamar yadda ta wajaba akan nisabin zakka a ma'aunin zinari? Yake cewa wannan ya sanya su cikin ruɗani ko domin suna jin bayanan zakka daga bakunan malamai daban-daban amma ba su taɓa jin irin hakan an zo da shi ba.
Wannan ƙauli ne marjo, magana ce wacce take ba mai ƙarfi ba. Maganar malamai mai ƙarfi shine ana ƙiyasta dukiyar, ana ƙiyasta da zakka ne da zinariya ba da azurfa ba. Su masu wannan maganar so suke zanto masu ba da zakkar sun yi yawa, saboda in aka ƙiyasta da zinari, abin da aka ƙiyasta da azurfa, ita azurfa dirhami 200 ne. Dirhami 200 shine nisabinta. Saboda haka in aka lissafa da kuɗin dirhami 200 na azurfa, sai a ga cewa kuɗin ba zai kai idan an lissafa da dinari 20 da zinari 20 na zinari ba. Da haka kuɗin da za a fitar wa zakka in azurfa ce zai zama kaɗan ne. Can ana maganar, ƙila can ana maganar miliyan 2, sai ga nan ana maganar 500 ko ƙasa da haka. To sai su ce to mu ƙiyasta tunda mu ƙiyasta da azurfa, kada mu ƙiyasta da zinari. In muka ƙiyasta da zinari masu ba da zakka za su zama kaɗan, amma muka ƙiyasta da azurfa to za su zama sun yawa. Haka ka mallaki 500 zai ma za ka yi zakka, wancan ma ya mallaki 400 zai yi zakka, saboda in aka zai iya samun, zai iya sayan gram na azurfa 595, shine gram ɗin dirhami 200, gram 595, sai ga to ai zai iya sayi gram 500 da 200,000 ko 300,000, don haka zai iya fidda zakka shi na a cikin. Akwai masu faɗar wannan kuma su sun yi haka ne don wai ya zama masu yin zakkar sun ƙaru, amma da yawanci malamai suna ƙiyastawa ne da dinari, saboda shi ne yawanci ya kasance kuɗi ake ta'amuli da shi a matsayin kuɗi. Ana ta'amuli da azurfa da can, amma aka dawo daga baya an fi ta'amuli da zinari. Har zuwa yanzu zinari kusan shi ake kallonsa a matsayin ma'auni na kuɗaɗe, ba azurfa ba. Saboda haka kaga zakka a ƙiyasta ta da zinari shi kuma wannan shine ra'ayin mafi yawancin malamai. Sai wasu 'yan kaɗan da suka tafi akan wannan ra'ayi ba don kuma don su shigo da masu ba da zakka su yawa.
To wannan shi kuma yake cewa malam, shi ne ya taɓa yin caca ta Bet Naija har ma ya ci wasu kuɗaɗe, daga baya sai mahaifiyarsa ta nuna masa cewar babu kyau. Shi ne ke tambayar malam ya matsayin wannan kuɗin da ya ci a baya.
Shikenan, ba afallahu amma salaf, Allah ya yafi abin da ya wuce. Ba wani abu a kanka na ko sai ka ci dawo da kuɗin ko abin nan. Kamar mutum ne yake sai da aladai, ko yake sai da jakuna ga masu cin jaki, ko yake sai da giya ga mashaya giya. In ya tuba ba a cewa sai ya cire kuɗin da ya yi kasuwancin duka ya sadaka da su, a'a. Wannan abubuwan da ya riga ya yi tun da daman can da yarjejeniya tsakaninsa da masu abu, ba ƙwatar kuɗin su ya yi ba. Wannan ya ci gaba da rayuwarsa, afallahu amma salaf, abin da ya riga ya wuce ya wuce.
To wannan tambaya ita ma dai kusan haka ɗin ne, yake cewa shin ya halatta musulmi ya aiki a hukumar da take kula da harkokin caca ta tarayya Saboda ya ji wasu mutane suna cewa mutum zai iya yi saboda aikin gwamnatin tarayya ne.
Ai ba inda aka ce a aikin gwamnati ko wata hukuma in ya ƙunshi haram to ya halatta. Gwamnati ko hukuma ba ta halatta haram kamar yadda ba za ta haramta halal ba. Abin da yake haramun haramun ne, abin da yake halal halal ne. Abin da yake haramun gwamnati ba za ta iya cewa ta halatta wa musulmi yin kaza na halatta maka ba, ko ta haramta halal kuma ya zama haramun. Gwamnati irin waɗanda ba na shari'ar Allah ba, ba na musulunci ba, su a gurinsu a giya ba haram ba ce a sayar da ita su a gunsu. Za a iya buɗe kamfanin giya, za a sayar, a riƙa karɓar haraji a wajensu. Wani harajin da ake karɓa a wajensu ma ya fi na kowane sauran kamfaninnika. Saboda haka suna ganin hanya ce ta samun kuɗi. A musulunci ba zai halatta ba, za a halatta wannan ba. Ba za a halatta maka wajen ita gwamnati ta halatta wa kanta, saboda ba ta ɗauki tsarin Allah ba, tana yin tsarin ta ne ita. Kai musulmi ba za ka shiga cikin wannan harkar ba, ka ce tunda gwamnatin tarayya ta yarda to bari in shiga. Duk wani abin da musulunci ce haramun ne to haramun ne, ko da gwamnati ta halatta abin. Wannan ita tsakanin wanda ya halatta da Allah ne, amma kai wannan ba zai halatta maka haramun ba.
Sai wannan tambayar ita kuma take cewa mallam, menene ingancin hadisin da yake magana kan tsinuwa ga matan da ke zuwa makabarta ziyara domin yi wa matansu addu'a, iyaye da kuma yan uwa? Shin hakan na nuna haramun ne mata su je makabarta?
Hadisin lafuzza guda biyu gare shi, la'anallahu za'iratul qubur da kuma la'anallahu zawwaratul qubur. Za'iratul qubur yana nufin mace masu zuwa ziyarar makabartu. Allah ya hana, ya la'anci mata masu zuwa ziyarar makabartu. Lafazi na biyu kuma la'anallahu zawwaratul qubur. Allah ya la'anci mata masu yawaita ziyarar makabarta. Kaga da bambanci tsakanin masu ziyarar makabarta da masu yawaita ziyarar makabarta. To kuma lafazin na biyu shine ya inganta, masu yawaita ziyarar makabarta. Ma'ana abin da aka hana shine yawaita, mata su yawaita zuwa makabarta, amma ba wai ziyarar makabarta aka hana su ba, yawaita ziyarar makabarta aka hana su. Kaga da bambanci. Saboda haka wanda ya ɗauki wancan lafazin na farko sai ce haramun ne mace ta ziyarci makabarta, saboda an ce Allah an ci mata masu ziyarar kabari. Wanda ya ɗau lafazi na biyu, wanda kuma shine ingantacce, sai ya ce da kai an haramta mata yawan ziyartar makabarta, amma dan ta je ziyarar makabarta ba laifi ce ba, amma ta yi ta maimaitawa, ta yi ta maimaitawa, to za a iya faɗawa cikin abin da Allah ya haramta, musamman kasancewar zukatan mata suna da rauni, suna da rauni, za su iya zuwa su yi wasu abubuwan da bai kamata a yi su a makabarta ba. To shi yasa sai aka ce kar su yawaita zuwa, amma dan su je sau ɗaya sau biyu. Da Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ta ziyarci makabarta me za ta ci? Nabi ya koyar da ita abin da za ta ci. Da a ce haramun ne sai ce to ai haramun ne, la'antar Allah ma kike so ki jawo kanki kenan. Amma sai Annabi ya koya mata in kin ziyarci makabarta ki ce assalamu alaikum ahlad diyar qaumun minal mu'minin har zuwa ƙarshe. Kaga ya nuna kenan ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wata mace a makabarta tana kuka ɗanta ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarce ta ta yi haƙuri. Bata san Annabi ba ne take cewa dan dai ba kai musibar ta samu ba irin abin da ya same ni. To sai bayan ya wuce aka ce da ita ai manzon Allah ne kika ba shi irin wannan ansa. Nan da nan ta tafi dan ta je ta ba da hanzarinta da uzurinta. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita innamas sabru inda sadmatul ula. Ana son a yi haƙuri lokacin da abu ya faru, wato lokacin da yake da zafi-zafinsa a lokacin ake gane mai haƙuri. Da haka ki yi haƙuri wannan abin da to kaga Annabi bai ce da ita ba ya na ganki a makabarta bayan kin san an tsine mai ziyarar kabari. Wannan duka da wasu dalilai da dama suna nuna cewa ba haramun ba ne mace ta ziyarci kabari, amma ba a yadda akai akai ta riƙa zuwa makabarta ba, wannan shi aka hana.
To sai wannan tambayar ta gaba take cewa malam, idan mutum ya zauna a raka'a ta uku a sallah mai raka'a huɗu gwargwadon zaman hutu, ma'ana jalsatul istiraha, amma kuma ba da niyyar zaman yayi ba, to zai sujada saboda wannan zaman?
A'a, sai in yayi shi ne da niyyar zaman tahiya, Ya zauna zai fara tahiya kuma sai ya tuna, to wannan kaga shine. Amma in kawai haka ya zauna kuma ya miƙe, wannan babu komai, ba wani sujudu sahwi da zai yi.
To sai wannan kuma yake cewa malam, akwai haramci kan shiga wajen da liman yake tsayawa a jam'in sallah na biyu bayan an kammala na farko?
Yana nufin shiga mihrabi? A'a, ba magana haramci. Shi mihrabin ai daga baya aka samar da shi a masallaci. A lokacin annabi ma ai ba mihrabi a masallacinsa. Na ce an haramta ma wani shiga, babu shi ma lokacin. To dan mutum ya shiga ya dai ga kawai mutane suna in za su zo su yi jam'i na biyu ba a shigewa ciki. Amma wannan ba wai saboda yana haramun ba ne, wataƙila saboda ka a zaci cewa har yanzu ma yanzu aka mata da sallah ba abin nan ba. Ko shi liman ya ga kamar an masa kishiya. Amma in ka kula masallatai na kan hanya su da yake ba su da ko ma da suna da limami ratibi, guri ne da wannan su zo su yi sallah su tafi, za ga ai kowa ya zo cikin mihrabin yake shiga ya ja sallah, babu wani abu a cikin yin wannan.
To sai wannan yake cewa malam, shi ya kasance duk lokacin da yake karatun Alkur'ani mai girma, idan ya zo wajen da yake nuni da ayi sujada ko yana cikin sallar farilla ko ta nafila, yakan yi wannan sujadar a cikin sallah, kuma abin ya zama masa kamar jiki ma ko da yaushe. Shine ke tambayar shin hakan babu laifi?
In bai ƙudurce wajibcin abin ba, babu laifi, amma in ya ƙudurce cewa yin hakan wajibi ne, in bai yi ba yana da wani laifi, to wannan ya yi kuskure, saboda ba wajibi ba ne. Sujudu sahwi, afuwan sujudu tilawa ba wajibi ba ce. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya zo ya karanta ayar sujjada, ya yi sujjada, amma yakan iya bari. Sai na Umar ya yi a ranar Juma'a ya karanta ayar sujjada, ya yi sujjada. Wata Juma'a da ta zo sai ya karanta ayar sujjada sai ya ƙi. Bayan sallah yake gaya mutane, na ƙi don ku fahimci cewa ba wajibi ba ce, sunna ce. Mutum yayi yayi sunna, in bai yi ba ba a cewa ya bar wani abu na sallah ko kuma ya bar wani abu na wajibi bai yi ba. To kai ma idan ba kana jin wajibi ba ne abu, kai dai ka saba ka yi, wannan babu laifi. Amma in ka fara jin cewa wajibi ne, ka kallon wanda bai yi ba kamar ya bar wani abu da ya yi waje bai yi ba, wannan shine ka yi kuskure.
To ne take cewa malam, tana da wushirya, to amma kuma haƙorin wurin yana girgidi har ma ɗaya ya fi ɗaya da kaɗan a tsawo kenan. Shin babu laifi idan ta je asibiti an cire an saka mata wani?
Babu komai. Duk wani abin da za a yi domin gyaran lafiya, domin samun lafiya, wannan babu laifi. Zai zanto haƙorin nata yana girgiɗi, aka sa mata wani za a abin nan. Ko ba girgiɗi yake ba, daga cewa ya mata wani aibi, ya munana ta a matsayinta na ‘ya mace tana son ta ganta da kyau, to sai ta je aka sa mata wani a gurin, babu wani abu a ciki.
To sai mai sako na gaba shi kuma yake cewa malam, mahaifinsa ne suka rabu da mahaifiyarsa, to sai ya koma wajen mahaifiyar tasa yake zaune. To sai mahaifin nasa yake cewar babu shi ba shi. To shi ne ke cewa malam, ya koma wajensa ne ko ya ci gaba da zama a wajen mahaifiyar tasa?
Baya dacewa ya guje wa mahaifinsa saboda sun rabu da mahaifiyarsa, kamar yadda baya dacewa ya ƙyale mahaifiyarsa don mahaifinsa ya rabu da ita. Shi a wajibinsa ne ya zama yana tare da kowanne, ya zauna tare da mahaifinsa, amma kuma wannan baya hana ya je kai wa mahaifiyarsa ziyara, ya je ya dubo ta in tana da wata buƙatar ma da zai da ƙarfin da zai mata ya mata. Uba ba zai iya raba ɗansa da mahaifiyarsa ba saboda ya sake ta. Uwa ba za ta iya raba ɗa da mahaifinsa ba saboda sun rabu. Yana da haƙƙi, wato suna kowa daga cikinsu yana da haƙƙi akan wannan yaro. Kuma wajibi shi yaron ya ji cewa akwai haƙƙin kowa a kansa. In dai yaro yana da wayo to yakan kasance gurin ba mahaifinsa ne, ba wajen mahaifiyarsa ba. Amma in tana buƙatar wani taimakonsa kuma zai iya yi mata. So ba zai raba ta da shi ba, ita ma ba za ta raba shi da mahaifinsa ba, amma ya koma wajen mahaifinsa. In ya so, in akwai wani abin da mahaifiyarsa take so, ko ya je ya dubo ta ko ya gaishe ta, tunda ita a bisa ga al'ada za ta koma gurin dangin, za ta koma wajen mahaifinta ne ita ma, ko dangin mahaifinta ko wasu dai wanda suke masu kula da ita.
Sai mai tambaya na gaba yake ce malam, tambayar sa ita ce me hukuncin mace ta koyar da maza ko kuma namiji ya koyar da mata a addini?
Idan babu fitina, ba ta hanyar da za a samar da wata fitina ba, babu laifi dan namiji ya koyar da mata ko mace ta koyar da maza, amma ya zanto akwai shamaki tsakaninta da su. Namiji ya koyar da mata, Annabi sallallahu alaihi wasallama mata sun zo sun gaya masa cewa ya Rasulullah, maza sun rinjaye mu akan ka, ma'ana duk sun ƙwace mana, sun ƙwace lokacin gaba ɗaya, ka sa mana wata rana da za mu riƙa taruwa kana mana karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu rana su riƙa taruwa a gidan wata ɗaya daga cikin su, yana zuwa yana musu karatu. A lokacin sallar Idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba ga maza, shi da Bilal sukan tafi ɓangaren mata, nan ma ya umarce su ya hana su. Kaga idan ka ce shi manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallama, shi baya da ba wata matsala ta ɓangaren sa, to yayi tare suke da Bilal, tare suke zuwa su tsaya gaban matan kuma su yi musu abin nan. Saka babu laifi dan an samu namiji ya yi wa abin nan. Mace ta karantar da mata, sai da tuna Aisha tana maza kai tana karantar da maza, amma a tsakaninta da su akwai shamaki, akwai hijab. An san ba zai zama daidai ba mace a yadda take da kunya da kawaici da abin nan ta tsaya gaban maza tana magana tana jujjuya jikinta, zai zama akwai fitina sosai. Amma idan akwai shamaki babu laifi. Aisha radiyallahu ta'ala anha, yawanci waɗanda suka yi riwaya daga wajenta, in ka cire ‘yan uwanta da suke da alaƙar ta da jini irin su Alƙasim ibn Muhammad, irin su Urwa ibn Zubair, za ka samu sauran kuma duk ba maharramanta ba ne, kamar irin su Masruq ibn al-Ajda, kamar irin su Ubaid ibn Umair. Za ka samu wasu ne daga wasu garuruwa masu ke zuwa, amma kuma takan ba su hadisai, sukan mata tambayoyi min wara'il hijab, ta irin su Al-Aswad ibn Yazid. Suna nan da dama cikin almajiranta waɗanda suka ji hadisai daga wajenta, wadda cewa ba kuma ba maharramanta ba ne, ba masu da kusanci da ita na jini, daga ma wasu garuruwa suke zuwa, amma tana ba su hadisi min wara'i hijab, wato akwai abin da labule tsakaninta da su, tana mata tambaya tana gaya musu. Wannan babu laifi.
To sai nake cewa malam yana tambaya ne kan ingancin hadisin da yake magana kan duk wanda yake karanta Allahu akbar kabiran adada shafi'i wal watri wa kalimatin lahi tammati tayyibatil mubaraka sau uku, kamar wato la ilaha illallah ita ma kamar haka a bayan kowace sallah, da kuma wajen kwanciya bacci zai samu haske a kabarinsa, sannan kuma zai sami haye siraɗi. Shine ke neman ingancin wannan hadisin.
Hadisi ne hasan, hadisi ne hasan na cikin musannaf na Abdulrazzaq. Sai yake a cikin salsalarsa akwai wani mutum ɗaya wanda kamar Ibn Hajar na cewa maqbul ne, ko Tulaisa sunansa. Musa yana cikin musannaf Abdulrazzaq, hadisi ne mawquf, amma za ka iya cewa yana da hukumar rafi daga Abdullahi dan Umar, yana cikin musannaf Ibn Abi Shayba. Wasu daga cikin malamai sun hassana shi cewa hadisi ne hasan. Kuma cewa za a sanya masa haske a kabarinsa, za a sanya masa haske a wajen siraɗinsa, wajen ƙetare siraɗi.
Sai yana yake cewa malam tambayar sa ita ce mutum ne yake sallar wuturi, to ya raka'a ɗaya, maimakon ya zauna shi sai ya manta ya tashi tsaye har ya fara karatun Fatiha sai ya tuna. Shi malam me ya kamata ya yi?
Yana sallar
wuturi.
Sai me?
Da ya tashi raka'a ɗayan da ya yi, maimakon ya zauna sai ya miƙe har ya fara karanta Fatiha sai ya tuna. Shi ne ke tambaye me ya kamata ya yi a lokacin.
To sai ya ƙara wata, sai ya ƙara biyu. Sai wutiri, abin da ake ce wutiri shine zan kayi wata mara, in har ka miƙe sai ka kawo ta huɗu ɗin, misali in uku ne, ka kawo ta huɗu ɗin sai ka tashi ka ta biyar.
To yake cewa malam yana amfani da super glue da kuma candle a wajen sana'arsa, to ya yi amfani da su ɗin sai ya manne a sai ya yi amfani da super glue sai ya manne a hannunsa, ya je alwala ya sallah. To bayan ya sallar sai yake kokonto anya kuwa ruwa ya ratsa wannan wajen da super glue ɗin ya taɓa. To sai ya duba intanet ya ga cewar sun ce ai ruwa yana ratsa shi, sai bai sake wannan sallah ba. To kuma sai ya amfani da candle shi ma, Bayan ya yi alwala sai ya ga digon kendir ɗin a kafarsa. To da ya duba a intanet ɗin sai ya ga cewa sun ce ruwa baya ratsa shi. To malam, zai sake ita wannan sallar da ya yi da wannan kendir ɗin a jikinsa kenan?
Eh, sai ya sake alwala ya sake ta. Inda ruwa bai ratsa ba, kaga an samu lam'a a kafarsa.
Wanda kuma ke cewa malam, ya halatta mutum ya tafi wani garin da kwanan awon su ya fi na garin su girma ya yi awo, sannan ya dawo garin su ya auna mutane da kwanan da su suke amfani da shi?
Idan ya zanto a garin gaba ɗaya shi da wannan kwanan nasu ake nashi ake amfani da shi, shi kuma can su ma da wannan nasin suke amfani, nan kuma da nasin ƙaramin suke amfani, wannan babu laifi. Dama abin da ba a so ya zanto ka rarraba abin. Misali yanzu ya zanto akwai babban kwano akwai ƙaramin kwano, kai in ka tashi aunowa sai ka auna da babban kwano, amma za ka aunar sai ka auna da ƙarami. Wannan ba daidai ba ne. Ko wancan kana cika shi tsantsan in kai za ka auna, amma kuma ka za ka aunar wa mutane har wani shashshare kan za ka riƙa yi da kaga wannan shine aka haramta. Amma yanzu wani gari ka je suna da nasu ma'aunin, ka yi wa awo da ma'auninsu su can, ka zo nan gari kuma nan garin da kake su ma akwai nasu ma'aunin wanda yana da farashinsa, ka zo ka auna musu da aunan da gama gari wanda yake na dugari, nan ba a cewa ka tauye mudu.
To wannan yake cewa malam, babban yayansa yana kyautata masa sosai, to amma kuma idan yana gaba da mutum sai ya ce shi ma sai ya yi gaba da wannan mutumin. Shi ne yake neman shawarar malam.
Ba daidai ba ne don yayanka ya yi yana gaba da wani, kai ma sai ka yi gaba da shi. Tana yi wa gabar da yake yi da wani ma shi ne mara gaskiya a ciki, kai kuma ka taya shi rashin gaskiya. Wannan ba daidai ba ne. Kasancewar yayanka ne yana taimaka maka, ba ya da hurumin kuma da zai sa ka yi ka saba wa Allah ko ka shiga haƙƙin ɗan uwanka musulmi. Saboda haka in akwai hanyar da za ka yi ka sasanta su ma da wanda yake gaba da shi ka yi. Idan babu, to kai gabarsa da shi ta mu'amala wani abu ne daban. Kai mu'amala ce kana hulɗa da shi wannan da yayanka ba sa shiri da shi, kana matse masa, to wataƙila wannan a iya cewa ka yi haƙuri, kar ka matse shi sosai. Amma dai mu'amala ta musulmi da musulmi, ka gan shi ka yi masa sallama, ku gaisa, baya da lafiya ka tambayi lafiyarsa, yana buƙatar wani taimako kana da shi ka taimaka masa, wannan yayanka bai isa ya hana ka wannan ba, saboda haƙƙin musulmi ne akan ɗan uwansa musulmi. Bai isa shi saboda gabarsa da yake da shi ya soke wannan haƙƙin ba. Amma ka matse masa, misali ya zama kuna hulɗa da kana zuwa ka yi ni gidansa ya zo gidanku ya yi ni, wannan ka yana ganin ku tare, shi kuma zai ji cewa kamar ma har da goyon har da haɗin bakinka ne ake ɓata masa ko ake yi masa ba daidai ba, to wannan sai ka bar wannan. Amma shi ma wannan ka dole ya guje wa yi wa mutane gaba da musulmi ɗan uwansa akan wani abin da yake na duniya ne.
To ne ke cewa malam, idan mutum bai samu yin raka'atul fajr ba har aka yi sallar asuba, zai iya yin ta bayan ya dawo gida ko kuwa sai dai a masallacin zai yi ta kafin ya taho?
Ba sharaɗi ba ne sai a masallaci. Aka yi sallah asuba zai iya yi a masallaci, zai iya yi da bayan ya dawo gida. Ba wai an sa sharaɗinta sai in a masallaci ne ba.
To ne take cewa malam, shin ba wajibi ba ne mace ta yi iƙama yayin sallar farilla? Ma'ana za ta iya kabbara kawai ta fara sallah ko da sallar farilla ne?
Eh, sallar abin iƙama ga mace ba wajibi ba ce. Kamar da sirrin sallah ma baya ka laisa alal nisa azanun wala iqama. Wannan shine maganar magabata. Babu kiran sallah a kansu, babu iqama a kansu. Amma ta yi iqama shi wani abu ne mai kyau, amma ba wai yana daga cikin abin da aka ɗora musu ba. Namiji an ɗora musu yin kiran sallah in za su yi sallah, an ɗora musu iqama dan ya zanto akwai sanar da mutane su zo sallah. Mace yawanci za ta yi sallah ɗakinta, ba buƙatar ta sanar da kowa ita ce mai sallar. Don haka in ta tashi ta kabarta sallah ta ci gaba da sallah ba tare da ta iƙama ba, sallarsa ta cika. Ko namiji ne wataƙila ya manta ko yana sauri sai ya kabbara azahar bai yi iƙama ba, kuma ba cewa sallarsa ta ɓaci. Amma kai ya mayar da wannan ya zama shine ɗabi'arsa, in ya tashi sallah baya iƙama. Wannan kuma ya saɓa wa koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa, wanda shi ba a haka aka san yana yi ba. Duk sanda za a yi sallah ba yana yin iƙama. Amma dai ita sallah ana fara ta ne da kabbara harama, daga nan sallah take kulluwa ba daga iƙama ba.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, ya kasance a wasu lokutan idan ya yi tsarki ya alwala, bayan ya tayar da sallah sai ya ji wani bawalin ya fito masa yana cikin sallah. Shin menene hukuncin sallarsa?
In dai har bawali ya fito masa, to sallarsa ta ɓaci, don alwalar shi ta kare. Sai je wanke najasa da take jikinsa ya sake alwala ya sallah. Sai dai in ya zama mai salisul bawl, ya zama mai larurar fitar da fitsari, ko ya yi alwalar da ya zo sallar ba zai kai sallar ƙarshe ba sai ya ji ya fita, wannan ya zama mai larura, zai ci gaba da sallarsa haka har ya gama. In wata sallar ta zo yi mata alwala. Amma in ya zanto wani lokaci ne hakan takan faru da shi, ba wai ya zama masa cuta ba, ƙila a wata bai fiye ya samu haka sau ɗaya ko sau biyu ba, wannan duk sanda ya samu hakan zai sake alwala ya wanke kuma najasar da take jikinsa ya sake sallah.
To sai wannan saƙon yake cewa malam, shine hannunsa yayi datti sai ya sa ƙasa ya wanke, sai wani abokinsa yake ce masa yin hakan babu kyau. Shine ke tambayar malam ya hukuncin yake.
Me yasa ya ce masa babu kyau? Ka haramta abu ko ka hana, dole sai da nassi da ya hana abin, cewa in ƙazanta ta same ka ko datti ya samu hannunka, dan shi ba ma ƙazanta ce ba, datti, ka sa ƙasa ka wanke. Me ya haramta sa wankewa da ƙasar? Ya ce haramun ne, to sai kawo aya ko hadisi ko wani ijma'i na malamai da ya ce in an yi haka an yi aikata haramun. Al'aso shi ne ya halatta. Allah ya hore wa mutane ƙasa domin su yi amfani da ita ga duk abin da zai musu amfani, daga ciki har da wanke abu mai abin nan. Me yasa aka ce idza walagal kalbu fi ina ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulahunna bit-turab? In kare yayi lallage a cikin ruwan ɗayan ku, ya wanke wannan kwanan ko ƙwaryar wanki bakwai, na farkon wankin ya sa ƙasa ya wanke shi. To babu wani abu, dan ita ƙasa tana daga cikin abin da yake tsarkake tufa, ko da najasa ce ta same ta in aka goge ta da ƙasa. Wani manzo Allah ce in ɗayan ku ya zo masallaci, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ɗayan ku ya zo masallaci to ya duba bayan takalminsa, idan da najasa a jiki ya goge shi da ƙasa ya yi sallah a cikin da takalminsa. Kaga ya goge shi a ƙasa kuma ya yi sallah da shi, saboda ƙasar ta za ta tsarkake shi. To ba ka cewa abu kaza ba kyau sai in kana da hujjar da ta ce ba kyau, ba wai kawai da molanka ba.
To shi kuma ne yake cewa malam, akwai wani malami daga taɓa gaya musu wani hadisi cewar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini yana zina kuma mumini yana sata, amma mumini baya yin ƙarya. Shine ke son sanin sai hancin wannan hadisin.
Wannan hadisi ne maudu, hadisi ne na ƙarya. Ya rawaito shi daga Abu Darda ko kuma wani sahabi Abdullahi ibn Jarda ko daga Abu Darda. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin mumini yana zina? Ya ce a'a. Shin mumini yana sata? Ya ce a'a. Shin mumini yana ƙarya? Ya ce a'a. Shin mai imani baya ƙarya? Hadisi ne wanda yake mawdu'i. Tabarani ya fitar da shi a cikin Tahdhibul Athar. Haka nan ina na ce Tabarani, Tabari ya fitar da shi a cikin littafinsa Tahdhibul Athar. Haka nan Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mujam al-Awsat, amma hadisi ne. Al-Kharaiti kai ya fitar da shi a cikin littafinsa Masawi al-Akhlaq, amma hadisi ne mawdu'i. A cikin sanadinsa akwai wani ana ce da shi Ya'la ibn al-Ashdaq, wanda shi kuma malamai sun tuhume shi da cewa yakan sanya hadisai wanda suke na ƙarya ba tare da ya sani ba.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa yana neman ƙarin bayani akan hadisin da ke cewar idan mutum ya yi aure to ya cika rabin addininsa. Kuma shin ibadun mai aure ya fi na wanda bai da aure karɓuwa a gurin Allah ne? Haka kuma mai aure ya fi mara aure daraja a gurin Allah, ko da shi mara auren ya fi shi yawan ibadu?
Hadisin Anas cewa idza tazawwaja الرجل فقد استكمل نصف الإيمان فليتق الله في النصف الباقي. Idan mutum ya yi aure to ya cika rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah ko ya kiyaye dokar Allah a cikin sauran rabin. Hadisi ne hasan, hadisi ne tabbatacce.
Hadisi ne da aka rawaito shi daga Anas dan Malik, Ibn Baihaqi ya fitar da shi, haka nan Al-Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Haka hadisi ne tabbatacce. Malamai suna cewa ko dai ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka don ƙara kwaɗaitar da mutane akan yin aure, ko kuma kasancewar abubuwa guda biyu kiyaye su shine kiyaye addini, abin da ya shafi ɓangaren wato cikin mutum shine abin da ya shafi neman abinci da cima da waye da waye, ko abin da ya shafi farjinsa, shi kuma wannan shine abin da aure zai tsare masa shi. To in yayi aure kaga ya tsare ɓangare guda, saura ɓangaren ciki, saura ɓangaren abin da ya shafi neman halal, neman abinci. To nan kuma sai ya kiyaye dokar Allah wajen ya ga cewa ya kiyaye ɗaya ɓangaren. Hadisi ne tabiti tabbatacce, amma wannan ba yana nuna cewa ibadar mai aure ta fita wanda ba ya da aure ba. Ibada tana da kowace ibada tana da sharuɗanta, kuma babban abin da ake buƙata a cikinta ikhlasi, a yi dan Allah. To wadda ta fi zama dan Allah, ikhlasi ya fi cika a cikinta, ta fi karɓuwa, ta fi daraja a gurin Allah. Amma ba wai kasancewar wanda ya aure wanda bai aure ba. Wani sai ya aure amma ayyukan sama da yake yi saboda rashin ikhlasi da rashin yi dan Allah ba sa karɓuwa. Wani kuma bai da auren amma yana yin abubuwansa dan Allah. Ikhlasi shine babban ma'auni. Sai kuma ma'auni na biyu shine dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dace da umarnin shari'a lokacin da ka yi ibadar. In ka waɗannan abubuwa suka cika, to ibada ta samu cika, ba tare da duba da cewa mutum ya yi aure ko bai aure ba.
To sai tambaya ta gaba take cewa, malam, ya hukuncin waɗanda idan sarkinsu, wato mahaifin matarsu, ya miƙa musu hannu ya yi musabaha sai su ki kamawa da sunan girmamawa?
Al'ada ce amma ba addini ba. Shi addini ka kama hannun mutum kun gaisa ba cewa baka girmama shi ba. A addinance wanda duk ya gaisa da ɗan uwansa, to Allah subhanahu wataala yana kankare musu kurakuransu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai kurakuransu sun kakkaɓe kamar yadda bishiya take kakkaɓe ganyenta, haka kurakuransu za su kakkaɓe daga jikinsu yayin da suka miƙa hannu suka yi musafaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi daraja da girma da ɗaukaka da mutunci, amma sahabbansa hannu suke yi da shi. Duk da umarni da Allah subhanahu wataala ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu wa tuwaqqiruhu wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi, ku bashi da darajarsa. Duk da haka sahabbai gaisa suke da shi. Inda a ce miƙa hannu a gaisa wulaƙanci ne ko reni ne, da sahabbai ba za su miƙa wa annabi hannu ba, dan sun fi darajta shi da girmama shi fiye da kowa. Suna girmama annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, yadda kowa yake girmama babansa ko surukinsa. Amma ba su miƙa masa hannu suke yi, shi ma kuma miƙa masa hannu yake saboda falalar da take cikin wannan. Saboda haka wata al'ada ce da ba ta da gurbi a addinance.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako. Sai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ga madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemu Oyan, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance.